Marhala ce ko sai mutum yana ilimi, yana ilimi, sai ilimin shi yanka sa mishi wani, yana jin kanshi, yani ya fara wani fiffike haka, ko yana jin zaƙin ilimi, sai tsammani ya fi kowa, amma yana karawa sai ya gane bai san komai ba ko. To da aka yi kowancewa fa bidi'a a barka, a koma kan sunna.
Sai a ƙara ciki.
To mu san cewa ita sunnan nan an riga an daddale, an ma wannan al'umma bai fitar da wanda suka daddale suka bayyana ta ba, dan kan kuma wurin maganar sunna kuma a fada kan me, kan bid'a. Ba san ya ba, saboda haka suna tsammani duk abin da aka rawaito ku shi ne addini. Wanda kuskure ne, kuskure. Bayan hadisin kuma sai an ce ya suka fassara shi, ya suka fassara shi shine mazhab.
Ba shi ne.
Ga yadda Malik ya fassara shi, kuma Malik zai ce indana, indana, ba shi kadai bane. Abun nan ne kwamiti, lajina na manyan fuqaha, malamai yake tattara ra'ayin. Saboda haka Malik ya bambanta daga Abu Hanifa, ya bambanta daga Shafi'i, ya bambanta daga Ahmad bin Hanbal, domin su mazhabin su infradiyya ce, ko kuma mazhabin mu jami'a ce, ijtihad jima'i. Kun gane bambancin? Ya za a yi kana kan wannan mazhab Malikiya, wai har kai kwaɗayin wata mazhab? Saboda haka wayannan suke ta su da mazhab, ko su a hankali suna karatu, suna ƙara, suna karatu, za su zo wani lokaci za ka ga su ma za su fara, in an zo matsala sai ce wa hadha huwa ra'ayu Malik wa hadha huwa ra'ayu fulan. Za a koma dai me kan mazhab. Sannan shi ma wani ya koma kamar yadda suke hadisi, ko hadisai biyu, wannan ya fi inganta akan wannan, wanne suke ɗauka? Wanda inganta. To haka mazhabobin, in har wanda ta fi inganta ta zo maka, za ka zo ka gane kuma baka buƙatar wata. Sannan malamai da yawa su rubuta tafdil mazhab Malik, mazhabin Malik da nusus, hadisai da yawa da suka inganta, kamar wannan hadisin da Annabi Yusuf bin Nasir ya tafi a kafin al-ibli yadruna ilma la yajiduna aliman a'lamu min alim ahli Madina. Wannan hadisi shara ne, Annabi shi cikin mazhabobi duka ya tsarkake ta Madina ko? To wace ya tsarkake banda ita? Yanzu ai kana da ta Madina kuma ka ce kana neman ta wani. Amma in kana kan Hanafiya baka san Malikiya ba, wallahi insha Allah za ka ci nasara. Amma mu da yake ita ta zo muna mutu jabbira cikin al'umma, yadda da wani za ke karantawa dan dai fitina ka zo ka kawo mutane rudani. Eh, nafila ana iya bin shi liman ya zama sallah dan me ya ka karanto ne hadis. Wannan ce amalu ahlil Madina ya nuna domin a masallacin manzo Allah ke ta wannan sallan. Kana nufi duk sallan nan da ake yi kullum kullum so biyar a rana a Madina har shekara 100, 200, tana nufi ba wanda ya taɓa zuwa latti ya samu mamu suna sallah? Zai yi? Saboda haka in malaman na ahlul fiqh na Madina suka ce maka mabiya mamu ba a bin shi sallah, to ka yadda haka yake. In sun ce mai nafila ba a bin shi farilla, ka yadda ne, domin ba malami ne da ke magana kawai wai ya ji ba, ya gani ne. To haka sauran abubuwa na ibada shi ma kun ƙoƙarin ku riƙe wannan Malikiya, insha Allah kuna da ajin matsalar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da maliki kuke yana sa mauyi da yawa ko yana sa su yi ne. To wa ya ce yi da yawa? Ba Allah ba? Kaga suna da tawili. Amma in akwai Malikiya sai ka tambaye su, ai wannan aya akan sahabbai aka saukar da ita da tabi'ai da tabi'i tabi'i, waye a cikin su ya yi amfani da tsalle-tsalle da buga ƙirji da kyalle wurin zikiri? Waye haka? Saboda haka Malikiya kaɗai take tsare addinin Musulunci da sunnan manzon Allah kanta, ko salafiyar da suke ta yanzu ba ta tsarewa. Domin hadisi ne zai ci an gani, an ga hadisi wa huwa mubtadi, Salah ya faɗa, mutum ya zama ahlul hadisi, ya rawaito hadisi, ya aikata shi, kuma ya kawo biɗa a cikin musulunci. Eh, adalci. Allah shirya da mu. Mu kare hadisin ko a tsaya kan shi. Na masu
Da me amma dan saurara, me da me aka tsinkaya a cikin maganganu? To, abinda yake magana, yana magana game da wanda suke kamar nuna inkari na kai riko da masaba ne. Sai yake nuna cewa ai masabar Malikiya kusan ka iya cewa ita ce ma tafi kowace masaba, kuma inda za ka yi riko da masabar Malikiya, a maganar ta ƙarshe-ƙarshe ma yake cewa masabar Malikiya ita ke ba mu addinin Musulunci da sunna kariya sama da salafiya, ba ma salafiya ba da take ba mu addinin Musulunci kariya kamar masabar Malikiya. Har yake ba da misali, ai Annabi sallama ya ce za a wayi gari za ka yi doguwar tafiya ba za ka samu wani malami a ban ƙasa ba kamar wani malamin Madina. Sai ke cewa to ai wannan Imam Malik ne, wannan kawai ya ishe ka yana maka cewa Imam Malik ya fi kowane malami. Ya ce ga masabobi guda biyu, to masabar Malikiya ta fi sauran masabobin kawai, kuma ba yanda za a yi ko da an ce maka Annabi ya yi abu kaza, in dai Malikiya sai an koma fassaran wannan abu. Fassaran shine menene malaman mazhaban nan suka faɗa, shine fassaran. In baka samu sun yi aiki da shi ba, to wannan kada ma ka yi aiki da shi kawai. Har yake ba da misali game da ka zo masallaci sai ka samu wani ya rasa wani sallah tare da limami, shi ake ce masa masbuki ko? Sai ke cewa idan kai ka zo, Malikiya sun ce ba za ka bi sallah ba. Haka nan mutumin da shi yana sallar nafila ne, kai da ka yi farilla, ya ce Malikiya sun ce ba za ka bi sallah ba. Ya ce saboda ai Imam Malik bai tashi a garin Madina ya samu malamansa suna yi ba. To waɗannan maganganu suna nan da yawa, wanda in ka bi maganganunsa, shi fa yana na maka cewa fa addini ma fa kawai gabaki ɗaya a Malikiya take. Don kusan abin da ma ya nuna kenan, ya ce ba abin da ba za ka samu a Malikiya ba. To tambaya ta farko, kafin a haifi Imam Malik ɗin kuma fa da me ake addini? Kenan ba a yi addini ba ne kafin haihuwar Imam Malik? Hatta Imam Abu Hanifa bai riga Imam Malik zuwa duniya ba ne? Ko da kwatanta ilimin Imam Abu Hanifa da na Imam Malik? To wannan su ne ake magana a kansu, wanda suke yin riko da maganan wani sama da maganan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In ka ce wai ba za a bi wani sallah ba, wai mai nafila wai ba za a bi sallah ba, kai da kake so ka yi farilla ba za ka mai nafila sallah ba. Dan Allah, akwai raddin maganan nan a nasi hadisi ko babu? A bamu hadisin Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, yakan yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallan isha, ya kuma koma can anguwarsu ya ja mutanensa sallah. Ya riga ya farilla, farilla biyu ake ne ko ɗaya ne? Ɗaya ake yi. Ya kuma koma, ko malamai suka ce wannan sallah da ya ja su sunna ce, sallah ce ta sunna ta nafila shi a wajensa. Sa'an nan in ka koma, Annabi sallama ya yi magana game da wai ka ce ba za ka bi wani wai wanda yake mutum ɗaya sallah ba. Annabi sallama yana masallaci ga wani yana sallah, sai Annabi sallama ya ce ba wanda zai yi sadaka ala rajulun yatasaddaqu ala hadha fa yusalli ma'a. Annabi sallama ya ce babu wani mutum ɗaya da zai sallah tare da wannan, su yi sallah tare. Aka samu wani tashi ya ja sallah, suka yi sallah. Haka zo ka ce wai in Imam Malik ya ce bai ga malamansa ba suna yi ba, wai ba za a yi ba. Wannan kana faɗa ne da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ka takaita addini akan masaba ɗaya. Kuma waye ba da tabbaci cewa masabar Malikiya ita ce kaɗai ta zo da dukkan abin da shafi shari'a?
Wai yake kawo ta shubha, wai saboda Imam Malik yana cewa al'amru indana, wai sauran su suna da infiradi ne, su kuma jam'i ne, su jami'a ce. A Imam Malik ce mu tare wai da taron ibn lajina ne na malamai kafin Imam Malik ya ce kaza. Su ma sauran masaban ba su ɗalibai ne da suke abin nan tarayya da su, suna da shi. Da haka irin waɗannan mutane da suke za suke wasu maganganu, wallahi sai kaga a dai magabata babu wanda ya irin wannan magana. Kuma a garin Madinan ba aka samu wannan hadisin da yake magana din. Akwai al'umariyu, kusan ka iya cewa jika ne Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. A ɓangaren zuhudu, ɓangaren ibada, ɓangaren ilimi, ya kere Imam Malik. Don wannan hadisin ma da ana ganin wasu malamai suka ce da shi ake nufi, shi Annabi sallallahu alaihi yake nufi, kafin daga suka ce to Imam Malik. To ai akwai malaman Imam Malik din kuma a garin Madina, to kenan ya fi malamansa. Shahara wata aba ce daban, ilimi wani abu ne daban. Ba wai duk wanda ya shahara ya fi kowa ilimi ba ne, ba wai in mutum bai shahara ba bai da ilimi ba ne, ba haka ba ne. A sahabban sallama akwai wanda sun fi shahara, in dai ka karanta hadisai 10 sai ka ji hadisinsu a ciki, amma kuma akwai wanda sun fi su, ba haka ba ne? Da haka shahara ɗaukaka ta Allah ce. In Allah ya ba, in ya ga dama sai ya ba ma ɗan fim ma, in ya ga dama sai ya ba ma mawaƙi ma. Amma kalmar gaskiya ake magana, kalmar gaskiya ake magana. Idan gaskiya ta zo, wai shi yanda yake faɗa, in fa aka samu maganganu wai ba daidai ba ne, wai kai ka ce abin da ke faɗi ba wai kuskure ne, ka ce wai kai duk inda gaskiya ta zo a cikin mazahib ɗin nan za ka ɗauka, wai dole sai dai ka ɗauki Imam Malik. Abin da bai faɗa kenan. Sai ka duba rashin adalci. So nawa Imam Malik ɗin zai magana, ɗalibansa zo su warware shi? Tsakanin da Allah ba a samu ne, sai dai ba za ka karanta fiqh ba, za ka samu irin wannan da ƙananun zafin nan ba, ƙananun fa za ka samu. Amma Ibn al-Qasim ya ce kaza, wani ya ce kaza, saɓanin na Imam Malik. Kuma ba Imam Malik ne yake cewa a duba maganganunsa idan kowa yana kuskure a daidai, sai dai banda wanda yake cikin wannan wanda ke kwance wannan kabarin. Yanzu wannan maganar ta Imam Malik ba ta warware maganar wannan mutumin ba, ta nuna cewa hatta Imam Malik yana kuskure kenan. Annabi ne sallallahu alaihi kawai ba zai yi ba. Na ina ganin bai sani ba ne, ba abin mamaki ba ne. Ka san ilimi teku ne, ilimi teku ne. Kuma haka ne gaskiya, ta'assubanci, makauniyar biyayya yakan sa ka manta, ko ka manta gaskiya, ko kuma ka ƙibin gaskiya da gangan. Amma shi da bakinsa yana cikin masallacin Annabin fa ya ce wanda yake kwance a wannan kabarin shine kaɗai baya kuskure. Kullum minna yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa sahib hadha al-qabr. Kowa za a karɓi maganar sa, ra'ayi watsi da maganar, sai banda maganar wannan wanda yake kwance. To Annabi ya ce kaza, kuma ga Imam Malik ya faɗi saɓanin Annabi, sai ka bai wai na Annabi ka ɗauki na Imam Malik, wai saboda wai mutanen Madina ba su yi amfani da shi ba. Watan kawai garin kanka kana bin karantarwar sunna, ka gode ma Allah. Wallahi ba dabaran ka ba ne, yawa soyayya ce ta Allah kawai. Amma ba haka ba, bayan za a ka ƙara na maganar Annabi sallama da ta wani. To ai Imam Malik ai bai kai sahabbai ba. Yo ko sahabi ne ya faɗi sabanin Annabi, za mu ɗauki na sahabin ne? Dan bar sahabin abunsa. Allah ya shirya da mu. Wa alaikum salam. Haka ne, wannan irin dalilan da yake kawa da kuma rudanin ya hana da yawa yin sitta Shawwal, cewa Imam Malik ya ce makaruhi ne. To in Imam Malik ya karanta da Annabi sallallahu kuma ya ce wanda man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr, magana Annabi ne fa. Wanda yi azumin Ramadana ya biyo baya da shida a watan Shawwal kamar azumin shekara guda ne, kuma Annabi ne faɗa, kuma ka zo ka ce wai Imam Malik ya karhanta. La'alla Imam Malik ya karhanta sanadi sakamakon wani abu. Shi Imam Malik mujtahidi ne, Da haka shi mai ijtihadi in yi kuskure ma lada yake samu, in yi daidai kuma ƙarin lada yake samu. Kai kuma kuskure ka zo ka bi shi akan kuskuren da yayi. Amma magana ne sallallahu alaihi kawai ba kuskure. Na'am, shine fanzuru qawli fama wafaqa kitabu was sunna fakhudhu bih aw kama qala. Ku ringa dubi zuwa ga magana ta, duk wanda kuga ya dace da Qur'ani da shi, ku yi riko da shi. To shi fa faɗa haka, kuma yanzu ka nuna cewa kawai komai kada a ƙara na da Qur'ani da hadisi, kawai a ɗauka. Wannan abun kamar akwai son zuciya a ciki. In son zuciya ne, Allah ya shirye shi. In ko bai sani ba ne, Allah ya sanar da shi. Amma ka wayi gari cikin masu bin maganar Annabi sallama sau da ƙafa, wallahi rabo ne, wallahi rabo ne, wallahi rabo ne mai girma a ce kawai kai in ya tabbatar ga Annabi shine naka, ko da wani bai yi ba, wallahi wannan rabo ne. Allah ya ƙara dacar da mu.